Asma'u Yahaya daga Women with Disability Integrity Development Initiative. Masu buƙata ta musamman su ma kaman suna rayuwa kaman kowa, don haka suna fuskantar su ma cin zarafi a gidaje ko kuma a cikin al'umma ko kuma a ma'aikatu ko a asibiti. So don haka muna kira ga hukumomi da wanda abin ya shafa da ƙungiyoyi da suke taimakawa mata, duka suna mantawa da mata da 'yan mata masu buƙata ta musamman. Idan an zo bita, su ma ana sawa da su, saboda wasu ma ba su san meye cin zarafin ba. Ya kamata su ma a musu bita su san meye cin zarafi. In mutum ya ci zarafinsu, kuma suna da dama ga hanyoyin da za su bi don su kai a kwata musu hakkinsu. Yana da kyau gwamnati ma idan za ta yi ayyukanta, kar ta manta da su a cikin jadawalin ayyukanta, ta sa su a ciki su ma, saboda suna buƙatar wannan ilimin, saboda a ilmantar da su ko a ma'aikata ko a asibiti ko a makarantu. Duk wanda ya ci zarafinsu, ga yanda za su zo su ba da kukansu saboda a sama musu hakkinsu. Eh, a zahiri haka ne, saboda akwai wanda shi maybe yana da matsalar kafa ce, ba zai iya gudu ba, wannan abun zai iya ritsawa da shi. Akwai kuma wanda baya gani, za a yi amfani da rashin ganin shi a ci zarafin shi. Akwai wanda kuma shi ko kuma ya samu ciwon laka ne, shi ma za a iya cin zarafinsa. Cin zarafi ko masu baka magani ne ba su baka a lokacin da ya kamata ba, ko abinci, ko 'yan uwanka ko iyayenka sun ci zarafinka. Ba ma jin daɗin haka, saboda yanzu a duniyar yanzu ana son komai a yi tare, ba a so a ware mutane jinsi ko saboda wata buƙata ta musamman a ware ka daban. Muna so mu ma muyi makaranta tare da kowa da kowa saboda wannan kyamar ya ragu. Ya kamata makarantu a yi su saboda masu buƙata ta musamman su ma su yi karatu tare da 'yan uwansu, su girma tare, wannan tsangwama da kyaman zai ragu a cikin mutane. So yanzu mu ba ma son special school, muna son mu ma wannan mainstreaming and integration muke so. Makarantun gwamnati su zama in banɗaki ne akwai na masu buƙata ta musamman, ajujuwa ne a musu yanda za su shiga su zauna tare da kowa su yi karatu.